والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المعذر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana. Yau muna Talata, 9 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 31 ga watan 1 na miladiya 2023. Cikin wannan wata na Allah, watan Rajab, watan da Allah ya yi baye-baye ga bayinsa, musamman Sayyidina Rasulullah, wanda Allah ya girmama shi a wannan wata, ya gana da shi a wannan wata, ya baki sallah a wannan wata. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala cikin al'umman manzon Allah, Allah ya ba mu wannan babban wali, khadimin annabi, masoyin annabi, bambaɗo a halara ta manzon Allah. Wannan shine Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda muke karanta tarihin rayuwarsa da karanto al'amura da suka wakana a zamaninsa a rayuwarsa na wasiƙu na huɗuba da wasiƙu na wasiya da sauran al'amura, ba don komai ba saboda kasancewanmu masoyansa, inda yake nuna mana lamarin Allah da manzan Allah. To har yanzu ga waɗanda suke bibiyan mu ta kusa da nesa, muna cikin dai wannan littafi na Jawahir Rasail, kuma har yanzu muna cikin wannan wasiƙa ta biyu, wasiƙan nan wacce aka yi mutanen Maina ko Injan Maina wanda take ƙasar Chadi. Yau zama na uku kenan. Gashi wasiƙar ba ta wuce a karanta ta a cikin minti 15 ba, to amma gashi ta ja mana za a yi wajen awa 3 a cikinta. To duka dai yana daga cikin madadi na shi Sahibul Faidati din. Kuma muna jin abin da zai zame mana alkhairai duniya da lahira, mu kanmu mu kanmu faɗa cikin abin da muke da kusuri, kuma da duk ma wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sa zai ji wannan a matsayinsa na musulmi, musamman batija ne, musamman dan faiba, ko babba ne mutum ko yaro ne a shekaru ko a ilimi ko a wani jagoranci da mutum yake, zai ji inda yake da kusuri ko kaɗan. Idan mun yi bayani akan wata nukuɗa, ba muna kai farmaki bane ko wani hari ga wani ko abaici ga wani, a'a sam ba haka bane. Wala Allah abin da ka fahimta ka fahimce shi, wani zai fahimci sama da haka. Saboda haka kullum babban abin da ake kira ga wanda ya ji wa'azi ya tunani alhairi da ya ji an faɗa, idan yana yi sai ya ƙara a cikin wannan alhairi. Idan ko mutum yana yin wani abu ya ji cewa wannan abin ma ashe kuskure ne, to wanda babban abin da ake nema mutum ya nisanci wannan kuskure. Dukkan mu masu kuskure ne. Saboda haka wannan wasiƙu za ka ji su sababbi. Muna tashi daga karatun nan a jiya ko tura mai ba wani bawan Allah yake mana waya daga wata jiha, cewa yace shi wallahi jikinsa ma duk yayi sanyi, gashi kuma malami masani babban mutum, yace wallahi jikinsa duk yayi sanyi. Ko yau za suna cewa jikina yayi sanyi, an jefa kaza da gishiri, kaga jikinta zai sanyi. To wani abin hannu kaina, domin shine amfanin duba ina magabata suka dosa. Misali a jiya mun yi magana akan sa tufafi na haramci. A hakikan nan maganar tufafi, ai libasu takawa shine aula, tufafin tsoron Allah. To shi yake kar mu sanya tufafi na haramun. Hakikan nan tufafi na haramun saban Allah shine tufafi na haramun, akan karatun da muka yi jiya kenan. To idan kuma an zo magana sanya tufafi, nan ma sai muka riƙa buɗe al'amura dukka ba duka an madadi sahibul faidati ne, madadi ne na Shehu Ibrahim wallahi. Muka yi magana akan tufafin kansa na zahiri na ɗa namiji kai ya sanya kayan mata, mace kar ta sanya kayan maza. Wannan faɗi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi magana ya hadisinsa cewa Allah yana la'antar matayen da suke sa kayan maza, Allah yana la'antar mazan da suke sa kayan mata. Abin da ake nufi, kayan da suka yi ikhtisasi iya maza ne suke sa su, mace ta bijire ta manta nima da Allah ya mata ta koma siffar maza, ko shi namiji ga siffar da Allah ya bashi ta maza ya dinga sa kayan mata. Amma idan kaya na sawa sun yi ishtiraki, ma'ana an yi sharing, an haɗu, an yi gamayya, maza suna sawa, mata suna sawa, to wannan ba laifi ba ne. Sannan muka zo maganar shiga ta matasa waɗanda suke intisabi da faila da Shehu Tijjani, wanda za a ga shigarsu ko askinsu ko wasu abubuwa wanda ba nan nahiyarsu ba ne, ba urfinsu ba ne, babu abin da za su ƙarawa mutane akan wannan sai dai su daɗa kore su daga wannan tafarki. Mutumin ko da duk ya sabbaba ya kore mutane daga halarar Allah, to shi wannan mutumin kansa yake cuta. Mutumin da duk ya sabbaba wata ɗabi'a ta za take kore mutane daga halarar manzo Allah, to wannan abin kan wannan ne siffar za ta koma cutarwa. To haka ha'i zuwa halar Shehu Tijjani, ha'i zuwa halar Shehu Ibrahim. Sannan muka zo muka yi maganar matasa waɗanda suke shiga ta wato shiga ta wato manya-manyan kaya na shehannai da makamantan irin wannan, amma a ƙarƙashin ƙasa su suna sa su ne da wata manufa don yaudara ko don fankama, muka yi magana a kai. Amma idan mutum a zuciyarsa har ga Allah shi ba haka yake nufi ba, shi kenan ba zai cutar da shi ba. Sannan wanda kuma yake shi ba zai sa irin wannan kaya ba, gashi babba, gashi malami, gashi alifa, gashi mai matsayi, amma shi zai dinga shiga irin ta yan gayu ko irin ta gama gari, bayan kuwa wata Allah magabatansa ba haka suka yi ba. Idan dan saddin zari'a yayi, to wannan zai samu lada a cikin hikimarsa ta saddin zari'a, saboda a gano ba wai a iya kaya ba ne al'amari yake. Amma idan mutum a zuciyarsa yana riyawa, mu ba ma za mu shiga irin ta malaman ba, mu bari mu shiga irin ta kawai mutanen gari ko kuma almajirai, amma an taɓa mu za a ji ilimai da sauransu, to nan ma dai zuciya ta hallakar da ɗan adam, hawan nafsi ce a ciki, an samu hazzun nafsi a ciki. Babban dai muradi makasudi kawai, kaka ƙara kaka rage komai mutum zai yi dan zatin Allah. Kuma babu wata hanyar mafita a yanzu, a da a farko a ƙarshe, irin kyakkyawan zato. Idan kaga mutum yayi wata shiga daban, kake masa mummunan zato, ka ce ai wannan yana da awar shi shehi ne, shi yasa yayi rawani, shi yasa yayi kaza, kai masa kyakkyawan zato. Amma harshe na shari'a na wa'azi sai ya kwankwashi kuma irin wannan harshen wa'azi sai ya kwankwasa, wala Allah din me yin hakan, wala Allah zuciyarsa tana riyawa shi wannan ne, to amma da ya ji harshen shari'a ya kwankwashe shi sai ya daina. Kaga harshen shari'a ya kwankwashe shi, ita shari'a tana da zahiri. To wannan muna karanta wasu abubuwa na cikin waɗannan, wani za ka ji a zahirin magana na a da'awa ake magana, saboda ko da mutum ya riya wannan, ko ni ko kai ko mu, sai mu yayyafa wa kanmu ruwa. Waɗannan kutubobi na Maulana Shehu Islami akan haka suka yi magana, maganar tsoron Allah, abin da ake kira tsoron Allah, isar da umarnin Allah da nisantar hane-hanen Allah. Shehu Ibrahim a cikin hudubobinsa, musamman a wannan ɗin, in ban manta ba, yayi magana a bisa kiyaye salloli guda biyar akan lokaci kuma a jama'a. Kiyaye salloli guda biyar akan lokaci kuma a jama'a. Wannan ba jigon addini ake gaya ma, kiyaye sallah. Hadisin manzon Allah, hadisi kudusi, hadisi rabbani na Ubangiji. Ai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a harshen manzon Allah. Allah ya ce, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na ba zai kusace ni da wani abu ba, ma'ana duk wata gwaninta da zaka kawo Allah. Allah na ba da sadaka can, Allah na sadar da zumunta can, Allah na yi kaza can din na nafila. Allah zai ce na ji ba ruwa na tukuna, mu koma gurin lamba, yanzu zero kake. Mu koma gurin lamba, lamba abin da na wajabta ma tukuna. To abin da Allah ya wajabta ku bayan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai sallah. Ashe kenan idan mutum ya daina sallah, duk wata gwaninta da zai je wa Allah a halara, Allah ya ce a koma baya, yaya lamba tukuna? Sai lamba ta tsaya zero yake da tasiri. Shine wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ba wani ba zai kusace ni da wani abu na neman gwaninta ba fiye da abin da nake masa farilla ne. To idan farilla ta tsaya, to lamba ta tsaya. Sai kuma sai darajar zero sai ce tasiri. Sai kaga wani abun mamaki a zero, algaba ta malam. Sifili ba, wanda Laraba suke ja da shi sifir da sadun da fa'un da ra'un. Sifili Yana da daraja, sifili yana da tsada, amma kuma malam sai lamba ta tsaya. Saboda haka aikin nafila, dariƙa ka karɓa, lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a, da duk abin da za ka yi, wannan abin akwai riba, amma ribarsa sai lamba ta tsaya. Me lamba? Farilla. Shi za shi baran da aka ji na gaya ma sallah, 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 dan ita ce lamba. Lamba tana tsayawa, zero sai baka mamaki. Da ya zo ya rabu da lamba ɗaya, wai sai ka ji ɗaya ta zama 10. Babu ce fa ta kare da ɗaya, amma sai ka ji ɗaya wai ta zama 10. Mamakin ma sai zero na biyu ya zo. Zero na biyu yana zuwa yana karuwa da 10. Nawa za a koma? 100. Ka ji wata iriyar bajinta ta zero. Yanzu ya ma fi 10 har da guda 90. Shi kuma ziron farko ya fi wannan ɗaya ne da guda 9. Zero na biyu ya fi zero na farko da lambar farko har da guda 90. To da ka sake gayyato wani ziron kuma, zero fa babu ne, sai ka ji ya ma fi shi da nawa? Ya fi shi da 900. Kai ka ji magana. To zero na huɗu da nawa ya fi kuma? Eh? Da dubu, eh? Da 9,000. To ka ji fa haka za ka dinga gani zero yana ta sama yana haka nafila take. To shi za idan mutane suka tsaya iya farilla ba su da laifi a halar Allah, amma kada su ga waliyai sun ɗora wa almajiransu, sun ba su shawara su yi extra time, su yi aikin nafilfili. Wala yazala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, sai ce ne hatta uhibbahu. Soyayya kuma shikenan, a soyayyar ake samun riba da aikin nafila. Shine wala yazala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili. Daman hadisin fa na waliyai ne wannan, tunda farkon buɗe hadisin ne ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Haka Allah ya faɗa. Yace wala yazala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, har sai na so shi. Kai fa idza ahbabtuhu, in ko na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijluhu allati yamshi biha. Yace wala in sa'alani la utiyannahu wala in ista'adhani la u'izannahu. Kaji ribar da ake samu, amma ba ribar nan sai barilla ta tsaya. Yanzu idan aka sa lamba ɗaya, aka sa zero na ɗaya da na biyu da na uku, nawa kenan? 1000 kenan. Sai aka sake sa wasu zirka ɗaya, biyu, uku, zero, shida, nawa kenan? Miliyan kenan. Yanzu idan aka sa zero bakwai, miliyan 10 kenan. To ran da duk mutum yake da miliyan 10 a daraja, sai wani ce to ai ka riga ka samu, an ce wa abudu rabbaka ta yake ka laƙi kai lamba ta yi yawa, ai ka samu abin da ka samu. Shi ne ba misalin wanda suke ganin sun samu wani abu Allah ma suka daina aikin farilla. Sai wani ce yanzu abin da za a yi kai zirrukan nan naka gashi nan guda bakwai ala gaba ta malam miliyan 10, to dan huta mana, cire farkon, cire jigon, cire fa wanda ya daina sai ne misalin wanda ya daina sallah, shi aka yi zai cire lamba ɗaya. Yanzu idan ya dawo cire wancan lamba ɗaya, sauran zirruka guda nawa nan? Zirrukan nan bakwai suna nan ko ba sa nan? Suna nan a lamba ko? To nawa yake da shi? Babu. Babu. To duk mutumin da yake ka daina ibada, wayo ya ma. Duk mutumin da yake ka daina sallah, wai ka je wani guri da zaka daina sallah ko da zaka daina azumi, wayo ya ma. Ta yi kai wani da dukiya kake, ga lamba ɗaya har ga zero guda bakwai, in ma ya fi bakwai. Tunda idan ka ƙara da ya miliyan 100 ne. Eh? To yana cewa ka daina ibada ta wajibi, to ya ce ka je ka cire wannan lambar ne. Kana cire lamba sunanka banko, to kana daina ibada. Shi sa za ga duk waɗannan hudubobi na Shehu Ibrahim yana magana salloli, kuma ita ma wannan din ta yi maganar salloli a cikin jama'a. Yayi maganar takatsantsan ga kada mutum ya dinga kirkiro abu dan son zuciya, ya ce addini ne. Shehu yana yaƙi da bid'a. Shehu a cikin hudubarsa da za mu samu da muna yawan karanta ta maulidi yana cewa na hane ku daga dukkanin wata bid'a da za ta kashe sunnar Manzon Allah. Shehu yana yaƙi da bid'a, Shehu Ibrahim. Abin mamaki ne wani mutum ya kirkiro wa kansa suna mai kyau ya zo yana yaƙi da bayin Allah na gaske. Kudubar nan da muke karanta fa yau shekara ta 95. Wanda suke fadar suna yaƙi da bid'a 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 suna da wasu na kwata kwata ba su shekara 45 ba su. To ka ku ayan girme su.
To ga abin da Shehu ya faɗa. Mu isar da sako muke a karan kanmu da sauran ƴan uwa. To Shehu ya yi magana akan wannan, sannan ya yi magana akan ɗan Tijjaniya lallai ya zamana yana zuwa wazifa. Kada ya zamana kana da awar Tijjaniya amma baka zuwa jami'in wazifa. Kuma lafiyar kalau an yi kira akan wannan. Dan da yawa wasu abubuwa suna ɗauke hankulan mu. Wasu abubuwan da ba su da wani amfani shikenan mutum sai ga ya daina zuwa jami'in wazifa, ba daidai ba ne. Domin an yi magana akan wannan. Sannan an yi magana akan zaunawa da shehannai da gaskiya. Duk lokacin da kake ƙarƙashin shehinka, mukaddaminka, to ribar zama da magabaci shehi, ka zauna da gaskiya, kar ka zo ƙarƙashinsa don neman wani abu na son zuciyarka, neman duniyanci, harka ce ta Allah. Amma ba a hana wato jagora kuma ya kula da mabiyansa akan lamarin abin da zai taimaki duniyar ta kuma da lahirarsa. Abin da ya sa muke wannan gawaina a nan, don kada wani jagora ya samu abin da zai taimaki mabiyansa, almajiransa, muridansa, amma ya noke ya ƙi taimakon su, sai in wahala ta zo ya dinga cewa su yi biyayya da ya samu albarka, su yi biyayya ya samu albarka, amma shi baya son ya taimake su a harkar duniyar su. Dan adam baya rayuwa idan ba duniya a tare da shi, tunda a duniyar kake. Wa fitaki fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ba yadda za a yi mutum ya tsaya yana da mabiya kuma ya ta ƙoƙarin nuna musu shi na Allah ne, shi na Allah ne, shi mai son su taimake shi ne, amma shi iyaka karan kansa gajiya kawai yake, gajiya tsire da na bakin ki, to ba daidai ba ne. Amma kai na ƙarƙashin shehi ka tsaya da shi dan zatin Allah, ka tsaya da shi dan zatin Allah. A nan nake tuna wani abu wanda muna dab da lokacin zaɓe a irin wannan lokaci namu mu a Najeriyance, muna kira ga malamai iyayenmu da waɗanda suka shafi addini. Su yi harkar siyasa a zahiri, amma karkar raɗar da abu a cikin zuciyarka. Kada wani ra'ayin wane ya hana ka bacci ko ka tada hankalinka. Ka tsaya ka nutsu, ba wanda ya hana ka harkokin siyasa, ka taimaki wani ko kai ka tsaya. Amma kai baya baya da ita, kar ka kuskura harkar siyasar Najeriya ta shiga cikin zuciyarka 100%, ranka zai ɓaci. Ranka zai ɓaci, Allah gafarta malam. Ranka zai ɓaci matuƙar ka sanya harkar siyasar Najeriya da yadda 'yan siyasar nan za su zo a lokacin da suke neman ku su nuna su ne ku, ku ne su, wasu suna gama takawa sai daga sun ku ba sa ta sautu. To kada mutum wanda ya siffantu da malinta, wanda ya siffantu da kira zuwa ga Allah, ya dilmiye kansa cikin harkar 'yan siyasa 100%. In za ka yi ta, ka yi ta baina baina, dan za su iya baka kunya. Za su mai da mutum fanko ya zo su ɓata da mutane kala kala, daga ƙarshe su jefar da shi. Wannan dajiya na kawunan yawa lokaci ne ya kawo, wajibi ne faɗakar da al'umman musamman wanda suke 'yan Najeriya. Tunda mu karatunmu yanzu ba magana ce ta Najeriya ba, magana ce ta duniya gaskiyar magana. Muna godewa Allah. A kiyaye wannan 'yan uwa, malaman iyayenmu da kuma abokanmu da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Har yanzu siyasar Najeriya ba ta kai matsayin da malami zai shige ta dumu-dumu ya daraja ba. Yawwa, ba ta kai ba. Ba ta wuce duk abin da ka karanta wani mutum da bai taɓa zuwa makaranta ba jahili ya shiga cikin kafafen yaɗa labarai ya sussurfa magabatan ka zagi akan harkar duniya. To ai hatara da ita. Yawwa, a kula da hakikanin suwa suke tare da kai daga almajiranka. Ni yanzu billahi allazi la ilaha illa huwa ba wani dan siyasa tun daga kowane irin mataki da zan sa shi ya zama akabaru akabaru babba a gare ni fiye da almajiran zawiya. Wallahi ga sarga da malam na saki dahirin kama gaibu. Ni wanda muke tare da su ɗan zawiya sun fi mun kowane honorable, sun fi mun kowane excellence, sun fi mun kowane distinguish wanda muke tare da su. Kuma ni ba zan hana wani daga cikin mutanen zawiya wannan ya party A, wannan ya party B, wannan ya party C ba. Amma ka zo ka haɗa ni faɗa da wasu akan harkar siyasa, Allah ya raba ni da kai. Inda za ka haɗa ni faɗa da wasu mutane. Saboda haka malamai su ya tara akan wannan gaskiyar magana da sauran ma al'umma gaba ɗaya. Yawa, domin tun da dimokuraɗiyya ta dawo Najeriya ‘yan uwa a 1999 an ga abubuwa kala-kala. An fara tun daga 1999 aka fara aka dawo da wannan tsarin da ake kai yanzu.
Idan kai malami ka ji ɗan siyasa kana cewa daidai yake, daidai yake, duk abin da ya daidai ne, kuma ga kuskure kana gani, da an yi shekara 4 zai faɗi, wanda ka ki kuma zai zo ya ce yana yi da kai, sai kuma ka ji kana gaya wa wannan sabon yana yayi abin da ba a taɓa yi ba, kana da wanke shi, ka gare sa kanka kenan a shekaru 4 da suka wuce. Shi wannan da kake wankewa, shi kuma lokacin shi fa mu a yanda fa muka fahimci siyasan nan, kada shiga wani abu daban, amma sai na ƙara wannan sutura. A yanda mu muka fahimci ɗan siyasa, a yanda ni na fahimci ɗan siyasa, duk malintakka in dai baka yin sa, to malintakka ba ta masa ba. Idan ka ga ɗan siyasa yana tana garawa da malami, wala Allah malamin yana goyon bayansa ne, amma ran da ya daina goyon bayansa, mu a nan Kano cibiyar siyasa ce, mu muke fada malami da Kano, mu muke da Mumbai House, ba mu ce wasu garuruwa bayan siyasa ba, amma siyasar Kano daban take. Dan masu dandalin siyasa suna cewa siyasar Kano sai dan Kano. Duk ratsawar dan siyasa da malami, dan da zai ce ba daidai ke ba, to daga sannan za a zuba wasu zo su ci mutuncin sa la'ada wuce. Saboda haka muna kira ga malamai da ɗalibai da sauran yan uwa su taka tsantsan da harkar zurfafawa akan rufewar ido akan ɗan siyasa. Yau Allah ya kiyaye mu. Yau Allah ya kiyaye mu, mu kula da mabiya ƙwarai da gaske. Mu almajiran Shehu Ibrahim ne, wallahi ba mu haramta siyasa ba. Shehannan mu wayayyu ne, watsakakku ne a harkar Allah da manzon Allah da kuma harkar duniya din sun fahimce ta. Ba ma haramta siyasa. Rijalul dini yumkinuhum an yakunu rijalul siyasati. Amma siyasa in ji Shehu Ibrahim kenan. Yace amma shi musulmi siyasa su cikin daga addinin Allah. Saboda haka ayi hattara. Na'am. Na'am.
Ana ganin zai iya ba da gudunmawa a fatin da ake ganin za a iya cin mulkin ba za su yi amfani da shi.
Gaskiya ne.
Sai wahala.
Sai wahala. Sai dandanan wato saboda haka dai ayi hattara yan uwa. Yawwa, ayi hattara. Muna karanta waɗannan kurbobi ne, mun shiga wannan ne saboda lokaci muke ciki. Yawwa, ayi hattara. In kuna da yakinin wannan naku ne ku ne masa kyakkyawar raja'i ku yi. Amma mu a Najeriya ba abin da bamu gani ba. A cikin Najeriya babu jihar da take son Buhari irin jihar Kano. Yanda ake cikakkori, ake dafifi, ake dango, ake tururuwa a lamarin Buhari tun daga 2003 aka zo 2007, aka zo 2011, sai a 2015 sanda aka ci zaɓen nan, kilif ɗin yana nan. Boris ake da babura, wani hayayyafa wa babur ɗansa fetur ya saboda murna ya ƙone babur. Duk mun ga wannan, amma sai gashi a mahaifarsa ga abin da aka yi, a Kano ashe ga abin da aka yi. Ba wani abu ne da bakwai ba, social media abu da take a yanzu. Soyayya ta koma adawa, ko da ku abin da ya zo yi din daga ƙarshe zai zame wa mutane farin ciki a baya, amma dai yanzu ba bai shaka ba. Dama Allah yana da irin wannan usulubi, ba za a takaro shay'an wa yaj'al lahu fi khairan kaseera wa an takaro shay'an wa huwa khairul lakum. To saboda haka ai hattara, ai sadda sadda, ai wannan harkar siyasa sadda sadda, baina baina, makiyinka zai iya zama masoyinka, masoyinka zai iya zama masoyinka. Allah ya kare mu. Farma sai na Rasulullahi. Duk dai ta cikin maulidin Shehu Ibrahim ko muke magana, saboda shi shehi ne wa tsakake, kaga masoyansa sai sun zama wa tsakakku. Yawa, kaga mutum ya da can ba wata alaka da kai da shi, nesa yake da kai, amma akan harkar siyasa zai ce wai kai nasa ne. Za ka kamata ka tsaya ka ce kai lafiya kwa, lafiya kwa, wani lafiya kuwa? Ai mun karanta dila da ya shiga ruwa rijiya zai sha ruwa ko ba faɗawa ya rijiya ba, akuya tana wuce ce ke akuya zo nan ga ruwan sanyi, akuya zo ga ruwa mai sanyi a nan kuna ma'un baridun, ba kai faɗa ba. Tana shiga sai taka bayanta fit ya fita ya barta a rami tana kuka. To hakan nan ba wani dalili alaka da kai da wani ce assalamu alaikum na zo, to da ka zo yaya me ka aka da can haka kake. Kamata ya mutum ya zama watsakakki a cikin rayuwa. So mu ci gaba zama da jagorori. Shehu Ibrahim ya koyar da mu a ciki ne ya zama mun riƙe su da kyau, da maganar sanya sutura da kowace ɓangare, da wanda yake sa suturar ta daraja da wanda kuma shi yake baya sawa. Duk dai makasudi kyakkyawan zato ake nema kuma da cikakkiyar niyya. Kuma yana da kyau dai kamar yadda muka faɗa, lalle mu dinga koyi da shigar magabatan mu. Shehu Ibrahim ya kawo mana sunnar rawani, Ya da jaddada mana ita. In kaga irin Shehu ma Tijani da rawanin su, Shehu mai hula da rawanin su, Shehu ma Sani Kafanga da rawanin su. Idan kuma mutum ya ce ba zai sa din ba, nan ma ba za ka kira shi wai ya saba ba, domin ga irin Shehu Gibrima an ce tun sanda suka haɗu Shehu Ibrahim ya aje rawanin. Shehu Gibrima tun da suka haɗu da Shehu Ibrahim ya aje rawanin, ma'ana Shehu ya sa rawani, shi ya sa rawani. To idan haka ka tafi, shikenan kana da wata manufa. To wannan kenan. Saboda haka kuma Shehu Islam ya cikin wannan huɗuba zai nuna mana mu ci gaba da raya wazifa. To saboda yake dai a rayi halin za mu ci gaba da karanta wannan huɗuba, masu Jawahir Rasail su duba wannan shafi na 8 insha Allah, a inda Shehu radiyallahu ta'ala yake gaya mana a cewa wa iyyakum wal ghafala. Za mu dora daga nan. Na hane ku daga rabkana, fa innal ghafalata, domin ita rabkana asalu kulli khati'atin, ita ce asalin dukkanin kuskure. Rafkana daga Allah, rafkana daga ambatan Allah, wato ita ce dukkanin asalin kuskure. Wa sha'awatin, da dukkanin abin da take kawo sha'awa, wa su'i adabin, da mummunan ladabi. Li'anna al-haqqa jalla wa ala, domin Allah shine al-haqu, mabuwayi da ɗaukaka, ya kulu, yana cewa man kashaftu lahu an asma'i, wanda na yayi masa hijabi daga sanin asararan sunaye na, alzamtuhu al-adaba, sai lazimta masa ladabi. Domin duk abin da ka sani, kana sanin abu ne kana ƙara ladabi a gare shi. Duk abin da ka sani, kana ƙara sanin sa ne, kana ƙara neman sa. Alhamdulillah, misali mutum ne kana ganin sa talaka ne, ba shi da komai, kuma kai kana da buƙata, kai ma talaka ne baka da komai, amma kana da buƙata wanda zai taimake ka. Ashe wanda kake wa zaton talakan nan muluniya ne, kawai sai ya jawo ka ya ce kai wani ga hadiya na baka ta ₦500,000, ka je ka dan biya buƙatar. Ai girman sa za ka gani. Kana cewa ka gode, kana cewa ka gode, sai ya ƙara ma wata 500,000 ɗin. Kai sai ce kai zo gani, sai ga wani so da dukiya. Ai yana daɗa nuna ma wannan abin ne, kana daɗa ganin girman sa. To halaran Allah so ake kullum ka ci gaba da ganin girman halaran Allah, domin ita halaran Allah kullum ƙari take, kamar yadda muka kawo lissafin ƙarin zero ɗin nan. Shi zero ana ƙara ma ne ka shi yasa istighfarin manzon Allah ba irin namu ba ne. In ka ji annabi yayi istighfari, wato istighfarin sa taraki ne, yana daga lamba da yayi istighfari sai a ƙara masa wata lamba, sai ce to ya tuba daga rashin sanin matsayin baya ma, ashe gaba ta yawa, sai istighfari. To kullum haka ake so bawa ya zamana yana neman ƙarin taraki, yana ƙarin ladabi a alar Allah. Shehu Ibrahim ya ce Allah ya ce wa man kashaftu lahu an kamali zati alzamtuhu al'ataba, wanda na bashi na yayi masa hijabin ya ga cikar zati na, to zan lizimta masa inkisarul qalbi, karyewar zuciya. Bawa ya dinga ganin shi ba kowa ba ne a halarar Allah. Bawa ya dinga ganin shi ba kowa ba ne a halarar Allah. Shehul Islam ya sa ya ce fa alaikum bi adabi suluki, na hore ku da laduba na suluki na ibada. Wa qala sha'iru, mawaki ya ce laqad khaba majzubun sahawata marada wa lam yusni ta'ati mala anil huda wa man balaga matsaluba falaysa shakiran wa illa fajzama ruhu na ja qulir rada. Wannan mai waƙa ya ce laqad khaba majzubun, majzubi wanda yake ganin ya samu abin da ya samu, an bincike shi ya samu wani matsayi ya gigita, majazubi ne saha, amma ya watsake daga jazabarsa, wata marrada kuma ya ci gaba da barna, to ya taɓi. Ma'ana mutumin da aka jiki halinsa ya shiga hali, ya shiga hali, ya yi wasu abubuwa, to amma bayan kuma ya watsake sai ya ci gaba da wannan abun na hali, to wanda ya haka ya taɓi, ya taɓi. Walam yusina da'ata, a ce majazubi bai kyautata aikin da'a ba, mala ya kauce an loda daga shari'a. Wa man balagal matsaluba, duk mutumin da ya kai gurin abin da yake nema, ya samu abin da yake nema, falyasa shakiran, To ya ci gaba da ibada don godiya ga.